Karanta su yanzu duk dai bayani ne akan su Banu Isra'il. To amma ana cikin bayani akan Banu Isra'il, ana faɗa abubuwan da ya gudana a tarihinsu da irin nemomin da Allah ya musu da irin ta'asa da suka yi da yadda suke zamantakewa da manzanninsu. Duk Allah na faɗa mana, wanda kuma yana daɗa shirantarwa da Yahudawa cewa wanda ya zo da wannan bayanin annabin Allah ne, domin ban da annabin Allah ba wanda zai san wayannan bayanin. Domin a Yahudawa ma ba kowa ne ya sani ba sai ɗaiɗaikunsu. To amma ga annabi ya zo na yin bayani dalla dalla, lalle wannan Allah ne sanar da shi. To ana cikin wannan bayani sai aka yi kutse, aka yi kutse, aka shigo da wata aya wanda ita ce karatun da muka tashi yau. Ana gan bayanin ayan nan kuma sai a kuma bayani akan Banu Isra'ila. Hikima wannan kutse shine Allah ta'ala yana nuna Banu Isra'il cewa har yanzu ba wayanda suke da rai suna da dama, suna da dama akan su yi imani da Allah, su yi imani da ranar lahira, su kuma yi aiki na gari, shine ayyukan da manzanni suka zo musu da shi. Suna da shi innal ladina amanu, hakika waɗanda suka yi imani. Ana nufin wanda suka yi imani shine waɗanda suka gaskata da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walladina hadu, da waɗanda suka yi addinin Yahudanci, su ne suka yi mabiya Annabi Musa alaihi salam. Wan nasara, da waɗanda suka yi addinin Nasaranci, mabiya Annabi Isa alaihi salam. Wasabi'ina, da sabi'awa, wanda wasu jama'a ne wanda su ma suka riki wata hanya ta yin addini, wanda an ce wasu suna cikin Yahudawa amma suka zo da wasu tunani wanda yake ya saba wa abin da yake ga Yahudawa din, ko kuma jama'a ce daga cikin Nasara. Ana danganta su akan cewa sun bauta wa mala'iku ko kuma sun bauta wa taurari. To duk waɗannan jama'u da Allah ya faɗa, abin da zai tsiratar da su shi Allah ce man amana billahi, wanda duk ya imani da Allah. An kawo amsalin labari amma ana nufin umarni, ma'ana wanda ku yi imani da Allah, wanda duk ya imani ya gaskata da Allah, wal yawmil akhir, ya gaskata da ranar alkiyama, ranar ƙarshe, cewa bayan wannan rayuwa da muka yi a duniya za kuma a yi rayuwa ta lahira, rayuwa ta biyu kenan. Wanda ya imani da wannan, wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, ma'ana ya aiki wanda yake aiki yardajje wanda Allah yake so yi shi a wannan gida na duniya. To duk wanda ya wannan, to falahum ajruhum inda rabbihim, ladan su ya tabbata ga ubangijin nan nasu. Allah ba zai tauye musu ladan su. Haka abin da ake nufi wa'annan ƙungiyoyin gabaki ɗaya, abin da ake nufi ku tabbata kun yi imani da Allah, imani na gaskiya, da ranar lahira, kuma ku yi aiki na ƙwarai. To wanda ya wannan, Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, ladaddakin su ya tabbata gare su a wajen ubangijinsu. Allah zai ba su lada. Allah ka ba mu lada. Wala khawfun alaihim, kuma waɗannan babu tsoro a kansu a ranar lahira. A san da mutane suke cikin firgici, to su babu tsoro a kansu. Wala hum yahzanuna, kuma su ba masu damuwa ba ne ba, ba za su sami damuwa ba, baƙin cikin wato komawa da suke zuwa ga Allah. Domin duk mutumin da yake da imani in ya koma ga Allah, to da za a ce da duniya cewa zai dawo, baya baƙin cikin ya bar duniya, kuma komai bari a duniya, komai ya bari a ce ka dawo, ya ce a ran Allah a bari ya ba zai baƙin ciki ba. Kishiyar haka shi ne wanda bai haka ba, to lalle ba shi da aminci a ranar lahira, kuma wannan zai baƙin cikin barinsa duniya, saboda ya zo duniya ya yi abin da ya kamata ya ba, ya taƙaita wurin aiki. Allah kare mu daga firgici, Allah kare mu daga baƙin ciki. To bayan wannan wato a wannan kutse da aka yi, da aka shigo da wannan aya, ana cikin bayani akan Bani Isra'ila, aka yi bayanin wannan aya saboda Allah ta'ala ya jawo hankali cewa Yahudawa su yi imani. To sai Allah ya ce wa idh akhadna mithaqakum, ku Tuna ya ku banu Isra'ila a yayin da muka ɗauki alƙawari mai ƙarfi daga wajen akhadna mithaqakum, Allah ce muka karɓi alƙawari mai ƙarfi daga wajen ku. Wannan alƙawari shine za ku yi aiki da littafin Allah, shine at-taura. Allah ya ce muka ɗauki wannan alƙawari gare ku. Yaushe aka wannan alƙawarin? Allah ya ce wa rafa'ana fawqakum at-tura, muka ɗaga dutse a saman nan naku. Aka ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙi abin da muka ba ku bi quwwa, da ƙarfi da ƙoƙari da yin aiki da ƙarfi ba da wasa ba. Ku karɓa, wa kuru ma fihi, kuma ku kiyaye abin da yake cikinsa, la'allakum tattaquna, domin ku sami tsira ga halaka a duniya da kuma tsira ga barin azaba a lahira. Ko la'allakum tattaquna, don ku kasance kuna daga cikin masu tsoron Allah. Wannan ya faru lokacin da bayan Annabi Musa ya zo musu da attaura, sai suka buɗe attaura suka karanta, suka ce kai, ina waye zai wannan aiki? Ai sai an sussuka, sai ba za su iya ba, ta yi tsauri, a ji a sake. A ji mutane da Fir'auna yake bautar da su, amma yanzu sun samu kansu, an kuma kawo musu mata, sun ce a ai sai an canja. Ka ga wani bayani ma shi ma ina ai sai an canja. Allah ya ce a sai sun ba su karɓa ba. Shi ne Allah ya ce wa idna taqala jabala fawqahum ka'annahu dhullat wa dhannu annahu waqi'un bihim. Khudhu ma atainakum, ku karɓa. Dutse aka daddago kawai aka yi sama da shi, sai musu kamar inuwa. Aka ce to ko karɓa ko kuma ko a dira musu da wannan dutsen. Misali kamar yanzu ka zo haka ka ga irin wannan tarin na goron dutse, tunda mu muna duwatsu da yawa ko, to ko wannan goron dutsen ko dala ka ganta a saman ka, a ce ko karɓa ko kuma a sako maka ita. Ya zama dole a karɓa ko. To haka Allah ya ci wa izna taqalal jabala, muka ciro dutse. To shi ne Allah yake cewa wa rafa'ana fawqakum at-tura. To ku da sanda muka yi wannan alƙawari, to muka ɗaga muku dutsen, ce ku karɓa, za ku karɓa ko ba za ku karɓa ba? Ko ce a za mu karɓa. To sai suka karɓa, sai aka ajiye dutse, sai aka ajiye dutse. Sai Allah ya ce to ku tuna wannan alƙawari. Amma ya ce amma sun mata wallaitu, amma sai kuka juya kuka ba da baya a gabanin wannan alƙawari, min ba'da zalika, bayan wancananka, bayan wannan alƙawari da suka karɓa, shikenan an zauna lafiya. Ana nan sai kuma sai suka bauɗe kuma suka ƙin aiki da attaura ɗin, suka juya. Ma'ana da sun ce sun karɓa, to Allah ce to ku tuna wannan alƙawari, kuka zo kuka ƙin imani. Allah ce falaula fadlullahi alaikum, da ba dan fadalar Allah akan ku ba, yadda Allah yake karɓar tuba, wa rahmatuhu, da ba dan jin kan Allah akan ku ba, yadda Allah yake rangwame ga wanda yake ya saba masa. Allah ce la kuntu minal khasirin, lalle da kun kasance daga cikin asararru, taɓaɓɓu, halakakku, da tun kun taɓe kun halaka. Amma Allah saboda fadalarsa a kanku da jin kansa, haka bai same ku ba. Duk wanda yake ya zo ya bauɗe, ya yi abin nan, iya tuba, sai ga Allah ya karɓi tubarsa. To ga kuma magana ta biyu, ga magana ta gaba. Wala qad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabt, kuma haƙiƙa kun san waɗanda suka ƙetare iyaka daga cikin ku ranar Asabar. An yi haka ko ba haka ba? Kun san an yi haka. Waɗansu wasu daga cikin kun suna waɗanda suka saba alƙawari, wanda Allah ya sanya doka cewa kada a yi su ranar Asabar, kada a yi su ranar Asabar. To da aka bayan an sa wannan doka din kuma Allah sai ya jarraba wane ne mai imanin gaskiya, wai ba imanin gaskiya ba. Shine sai su abin da su kuma kifayen suka dinga fitowa ranar Asabar suna shaƙatawa. Jarraba Ubangiji kenan. Sai ga kifi ya fito, ga suna su fito suna kallon kowa, sun san ba mai kama su. Shi.
Ne ya Allah ce in tati bi hitanuhum a yau sabtihim a farkon aya. In tati bi hitanuhum shur'an a cikin suratul Araf farkon aya nake so, farkon aya nake kama. وسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يأتون في السبت إذ يأتون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم شرعا ذاتنا بجا بجا شرعا يوم سبتهم. Amma kuma ba rana kuma la ta'ati, amma ba rana Asabar kuma ko ina sai ka ga kogin babu komai, sai ka sa fa za ka riƙe za ka kama. Amma rana Asabar ga sunan baje baje kan kogi, eh, suna shan iska, sun san ba za a kama su ba. To Allah ya ce, kuma Allah ya ce ya yi haka da abin nan, kazalika nabluhum bima kanu yafsukuna. Allah ce mun jarraba su saboda ai fasikanci laifi suka yi. To tunda kun yi laifi, to kakku su ranar Asabar. To sai kuma kifa musu su ranar Asabar shur'an, ga sunan baje baje. To shi da Allah yake tunatar da su cewa wala qad alimtum, ai kun san wanda suka ƙetare iyaka, suka saba doka da aka sa muku ta ranar Asabar, suka yi su ɗin nan bayan an hana su. Allah ce fa qulna lahum, sun muka ce da su kunu qiradatan khasi'ina, ku zama birrai khasi'ina, wato taɓaɓɓu wulaƙantattu, ku zama birrai ababen wulaƙantawa. Duk suka koma birrai. Lamarin Allah kenan. Ko suna cewa ma'ana wai aka mai da halayensu na birrai, ina Alƙur'ani ba zai faɗi wannan ba. Ai birrai kawai aka mai da su biri haka. Eh, aka mai da su dabbobi birrai haka. Lamarin Allah kenan. Kuma abin da ya nuna kan cewa birrai aka mai da su na haƙiƙa, ba kamar yadda wasu ke yin tawili ba, su ce ma'ana aka mai da suka zama halayensu irin na birrai, amma siffar ta mutane su. A'a, ai hakan ba zai zama aya ba kamar yadda Allah ya faɗa. Ga su da suka zama dukkanin su birrai. Shi ne Allah ya ce, shi ne ba su zama birrai kuma wani lokaci kankani kuma Allah ya halakar da su. Shi ne Allah ya ce faja'alnaha, sai muka sanya wannan uquba da muke musu, wannan shafewa da suka zama birrai ɗin nan, na kalan lima bayna yadayha, ya zama horo ne, horo na izina, horo ne da za a kalla a izina wani kada ya yi. Allah ya ce lima bayna yadayha, ya zama horo ne na izina lima bayna yadayha ga waɗanda suke masa, lima bayna yadayha ga wanda suke nan gare su, su ne ma'ana waɗanda suke aka yi abin a gabansu, wa ma khalfaha, da kuma waɗanda suke daura da su na garuruwa.